Bismillahi Rahmanir Rahim. Bayan na mutu, kashi na 26. Da ƙarfi ta tsaida ta, ganin tana neman yi mata nisa. Ke tsaya in mai da ke. Fadila ta ji, amma bata tsaya ɗin ba. Da kowane tako ƙirga kwanakin da suka rage a sake zaman shari'a take yi. Ta san ko ina Adam ya je, kuma komai rintsi zai dawo a sannan. A cikin garin Ikara, cikin babban gida, ɓangaren Kawu Ibrahim. Dadi ya kalli Kawu Ibrahim ya ce, waɗannan ‘yan uwan mahaifiyata ne daga can Kano. Su ma sun san Fadila lokacin da ta zauna tare da mahaifiyar tawa kafin rasuwarta. Shi yasa suka zo don su muku jaje. Allah sarki, sannunku, sannunku, sannu da zuwa. Mun gode wallahi. Kawu Ibrahim ya faɗa yana sake miƙa masa hannu suka gaisa a karo na biyu. Kawu Bashir da Kawu Nura ma da ke gefensa su ma suka ƙara miƙa masa hannu suka gaisa. Dadi ya sake gyaran murya ya ce, daga can kurkukun muke yanzu. Mun samu damar ganin warden ɗin, ina nufin shugaban prison ɗin. Ya mana bayanin cewa su a yanzu ba su da ikon sakinta. Daga can kotun da aka kawo ta ne za su iya yin magana sannan a iya maida ta can. Amma ya ce su babu abin da za su iya yi. Kamar dai yadda waccan mutum ya faɗa mana tun da farko, cewar Kawu Ibrahim. Kar ka damu Alhaji, komai mai wucewa ne insha Allah. Insha Allahu yarinyar nan za ta fito komai ya zama tarihi. Cewar ɗaya daga cikin bakin Kana. In Allah ya yarda, Kawu Bashir ya amsa. Kawu Ibrahim ya sake cewa ba na cire rai daga hakan insha Allah. Tunda na san ko ina shi lauyan nata ya tafi, zai dawo kafin a sake wani zaman. Kuma sauƙinta ma yana tare da su ɗan gidan Nura, ya nuna Kawu Nuran da ke gefensa. Ko bai faɗa ba za a san inda suka je, don mu a nan bincike kawai ya ce mana za su tafi. Kowa ya amsa banda Dadi da ya ɗan sunkuyar da kansa kawai. Dan baya son ya faɗa musu cewa ya sa ana tracing wayoyin Adam da Sa'id ɗin, amma har yanzu an kasa samun bayanin inda suke. Da alama duk inda suka je babu ma sabis ɗin waya, balle har ta yi aiki. Abin da ke ɗaure masa kai kenan. Ina za su je da babu sabis ɗin waya tsawon wannan kwanakin? Ya iyalin taka, ina fatan dai baka sanar da ita ba ko? Muryar Kawu Ibrahim ta katse shi, sai ya ɗago ya kalle shi. Ya san yana nufin Mami Safiya ne, dan satin ta ɗaya kenan da komawa Abuja, bai samu tsawar da ‘yan uwanta suka yi. Da haka bai bata labarin cewa an kai Fadila kurkuku ba, shi ma sai da Kawu Ibrahim ya kira shi ya gaya masa ne, sannan ya nemi hutun sati ɗaya ya taho, da cewa mamin Kano zai je. Ya girgiza kansa, ban sanar da ita ba, ta yi zaton ma ina Kano ne ba nan ba. Kafin ya amsa Dadi ya ci gaba da cewa, dama kawo ta magana ce ta kawo mu. Ya sake ci gaba bayan Kawu Ibrahim ɗin da sauran sun nuna suna sauraron sa. Na sai yanzu ba lokacin da ya dace ba ne, amma su waɗannan kawunan nawa su suka ba da shawara gwara a sanar da ku da wuri, tunda yanzu ku ne da alhaki akan yarinya. Ga su Kawu Bashir da basu saba da maganar Dadi sosai ba, da kyar suke iya rarrabe kowace kalma da yake faɗa cikin malƙulalliyar Hausarsa da yaren Turanci ya biya nannaɗe. Ba haka ba ne Alhaji Ahmad, da mu da ku du ɗaya ne a yanzu, tunda a baya ma kun yi abin da mu ɗin za mu yi. Da wannan Alhaji, kuma mun gode da kara, amma shari'a aiku ta tanadar. Suka ɗan yi murmushi baki ɗayansu, sannan Dadi ya ci gaba. Kawu, kun san cewa lokacin da lamarin na ya faru, ana cikin shirye-shiryen bikin Fadila ne ko? Haka ne. To da ni da waɗannan ‘yan uwan nawa, mu muka ba da auren yarinya ga baban yaron, wanda yake daga dangin mahaifina. Sannan tun bayan dawowata, na sanar da kai cewa yaron bai samu damar ƙarasowa nan Zaria ba ne, saboda ana tsaka da lamarin, mahaifinsa ya rasu, ya koma can Amerika. Haka ne, haka ne. Ai kai ma sai bayan da ka dawo daga gaisuwar sannan muka haɗu. Dadi ya sake gyaran murya sannan ya ce, to gaskiya abin da yake faruwa shine, lokacin da za a yi auren nan akwai wata 'yar rashin jituwa daga ɓangaren mahaifiyar yaron, wadda ni ban san da ita ba sai bayan na je can tukunna. Sannan ita mahaifiyar tasa ta buƙaci wai in ɗan zauna har zuwa ranar auren yaron don in yi masa walici. Ni kuma ban gane zancen ba, sai na tambayi wani auren kuma bayan wanda muka baro a nan Najeriya. A lokacin take gaya min cewa wai ita kwata-kwata bata san da aurensa da Fadila ba. Ya rufe ta ne shi da mahaifinsa suka shirya komai, don ita ta riga ta gama shirye-shiryen aurensa da wata a can. Kawu Ibrahim da sauran suka yi ta gyaɗa kai na al'ajabin abin. A taƙaice dai kawu, yanzu ita mahaifiyar tasa ta ƙi yadda kwata-kwata da zancen aurensa da Fadila. Ta ƙi yadda ma ta saurare mu, sannan ta hana yaron dawowa. Ta ce za ta ma sallama shi idan har bai mata biyayya akan abin da take so ba. Muryar Kawu Ibrahim ta faɗa cike da tsantsar mamaki.
Yanzu Alhaji, kana nufin zancen auren ita Bintin babu shi kenan? Kawu Bashir ya tambaya. Ɗaya daga cikin 'yan uwan Daɗi ya ce, abin da muke nufi kenan Alhaji. Shi yasa muka ce gara a sanar da ku tun yanzu don ku san me ake ciki. Haka ne gaskiya. Kawu Ibrahim ya amsa. Wannan ba zancen da za a bar shi a ciki ba ne. Kuma mun fahimci zancen ku. Wannan kamar ishara ce daga Allah akan yaron. Uwa ba abin wasa ba ce da har zai rufe ta akan babban al'amari irin wannan. Wataƙila ishara ce ma ta sa wannan al'amarin bai tashi ba sai a lokacin bikin. Don Allah ya nuna masa cewar albarkar uwa ba ƙaramin abu ba ne. Kuma ni ban ga laifin mahaifiyar tasa ba. Ya saɓa mata, kuma matakin da ta ɗauka a kansa bai yi tsauri ba. Sai dai fatan Allah ya sa ya fahimta kuma ya gyara kuskurensa. Bintu ba matarsa ba ce dama, Allah ya riga ya ƙaddara haka. Don haka sai dai mu mata fatan samun wani mijin nagari idan har ta wanku daga lamarin nan lafiya. Magana aka ce jari ce, wanda Allah ya bashi kuma ya samu baiwa maɗaukakiya, musamman idan hakan ya haɗu da kamala. Kawu Ibrahim ya tara dukkanin waɗannan abubuwan biyu, shi yasa farar ɗaya mutane ke nutsuwa da shi ko a ganin farko. Waɗannan kalamai nasa su suka burge 'yan uwan Daɗi game da shi. Zuciyarsa ta gaya musu lallai Fadila da suke wa kallon kitse a da, da kuma yanzu da suka ji cewa danginta ne suka ɗaure ta, bata cancanci hakan ba, dan dangi suna suka tara. Kina ganin da gaske ba za ki saurare shi ba? Anta Hassana matar Kawu Ibrahim ta tambayi Mero da ta idar da sallah a gabanta. Mero ba ta ɗago da fuskar ta ba balle ta kalle ta. Idan tana kan yatsunta ta ce, "Anta, dan Allah, wallahi ba na ƙaunar zancen Sadiq yanzu." Anta Hassana ta gyara zamanta ta ce, "Ai zancen sa wajibi ne yanzu akan ki Mero. Na san cewa da ciwo abin da kike ji, amma ‘'ya'yanki nake jiye miki. Yanzu ki duba ranar da aka zo da yarinyar nan, yadda ta makale a jikinki aka ɓamɓare ta da kyar. Bar ganin ita yarinya ce kuma ‘yarki. Wallahi akwai haƙƙi wanda ba lalle ya gogu a kanki ba, musamman na ɗan da kika yaye lokacinsa bai kai ba. Wallahi ko yana cin abinci mai haƙƙinsa na nan yana bibiyar ki. Sanan ni ban san zaman ku da yaron nan ba, amma duk wanda zai ganki ya san baki wahala a gidansa ba. ‘Yan uwansa har cikin gidan nan sun zo, kuma babu alamun akwai rashin jituwa a tsakaninku. Laifi ne ya riga ya miki, kuma kowane ɗan adam a duniyan nan baya tsallake abin da Allah ya tsara masa. Mijinki ya yi nadama Mero. Ki duba irin wahalar da yake sha a garin nan, da ya tafi da ya dawo, ba kya ko bari ya ganki. Su ma kuma su kawun naki ban san me suke jira ba. Kowa ya zuba miki ido kina zaune da aure a ka. An kasa gaya miki cewa abin da kike yi kuskure ne." Kuskure. Mero ta maimaita kalmar, sautin muryarta a hankali. Kuskure. Mero ta maimaita kalmar sautin muryarta a hankali. Na daɗe a cikin kuskure, anti. Rabin rayuwa ta kaf a cikin kuskure take. ‘Ya'yan da kike magana ma duk a cikin kuskure na same su. Sannan shi Sadiq ɗin, shi ne abu mafi kuskure da ya taɓa faruwa a rayuwata. Anta Hassana ta miƙe daga inda take zaune, ta ƙaraso gabanta kan sallayar ta zauna. Sai a sannan Mero ta ɗago ta kalle ta. Da gaske ke kika haifi yaran nan kuwa Mero? Da gaske ke uwa ce? Kin san yadda uwa ke jin ciwon rabuwa da ‘ya'yanta kuwa? Bari in gaya miki. Kin san dai ba ni ce matar kawunku ta farko ba ko? Amma wallahi ‘ya'yan marigayiya da suka yi aure, sai da na ji ciwon rabuwa da su. Ina ga kuma wadda ta haife su. Dan Allah Mero, ki lalubo soyayya uwa ki tausaya wa ‘ya'yanki. Wallahi babu wanda zai hana ki komawa wajen mijinki tunda har yanzu da aurensa a kanki. Hawaye suka gangaro kan fuskar Maryam, ta share su a hankali. Yanzu anti, saboda ‘ya'ya sai in zalunci kaina, in koma wajen mutumin da ya cuce ni? Rayuwar macen kenan Mero. Wannan shine kamashin zama macen, kuma ba a kanki aka fara ba. Mata da yawa sun sha sadaukar da farin cikinsu a kan ‘ya'yansu, kuma sai ki ga Allah ya baki rahama ta wani ɓangaren. Ki duba fa anti, saboda shi Binta ta ƙi saurara ta har yanzu. Tun tana yarinya na san ita ba mai riƙe abu bace a rai. Shi yasa hankalina ya daɗa tashi. Ina tunanin wani irin baƙin ciki ta ji da ya manne tsanata a ranta tun daga wancan lokacin har yanzu. Ga iyayena ma anti, duk sun rasu da baƙin ciki na a tare da su. Gwaggo Lami ta ce a sanadiyya ta ma inna ta kamu da ciwon da ya haddasa mata mutuwarta. Da girgiza kanta da sauri. A zaɓina, ba na jin zan taɓa iya yafe wa Sadiq, balle har na koma gare shi. Anta Hassana ta ɗan juya da kanta gefe. Yadda Mero ta kasa fahimtar ta, haka ita ma ta kasa fahimtar irin tunaninta. Sai dai Allah ya riga ya tsara cewa a wannan ranar dai Mero za ta fara sakowa daga kan aƙidarta. Dan ba su wani daɗe a haka ba, suka tsinkayi sallama daga ƙofar ɓangaren.
Wa alaikumus salam, maraba. Anta Hassana ta faɗa sanda ta miƙe zuwa ƙofar falon da suke ciki. A a a, wa nake gani haka kamar Saratu? Da gaske ita ɗin ce kuwa. Maraba, ku shigo. Sunan na Saratu ya amsa a cikin kan Maryam. Ta ɗago idanta da sauri sanda Anta Hassana ta bar bakin ƙofar. Wata mata ta shigo. Sannan wata, sannan kuma mai suna Saratun da zuciyarta ta ayyana mata. Anti Saratu. Anti Saratun su dai, matar mahaifinta. Ta miƙe da sauri har tana tuntuɓe da hijabin jikinta. Ƙafafunta na rawa ta isa gare ta. Zuciyarta na buga ta kalli fuskarta da ta zama ta dattijuwa akan ta Anti Saratun da ta tafi ta bari a baya. Ga ɗimbin mamaki mai rase ji ta jawo ta jikinta ta rungume. Saɓanin yadda Bintu ta juya mata baya sanda ta ganta. Ke na zo gani Maryam. Ina sauka garin na aka shaida min kin dawo. Ban ko zauna na rintsa ba, na taho don in gasgata zancen nan mai kama da mafarki. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Amina ta yi gaskiya. Wallahi dama ta ce min za ki dawo. Ta ce mai raba za ta taɓa barin mahaifarta ba har abada. Ta ce ke ɗin mai tsananin biyayya ce da son ‘yan uwa. Ta ce ƙadarar da Allah ya tsara miki ce ta zo miki a haka. Amma wallahi ta yafe miki duniya da lahira. Ni shaida ce Maryam. Daga ita har babanki sai da suka yafe miki kafin su bar duniya. Mera ta rufe idanta a hankali. Hawaye mai ɗumi ya shiga gangarowa akan kumatunta, har yana ɗaga akan hijabin da Anti Saratun ke sanye da shi. Ji tai kamar an ja wani gingime min dutse can gefe an sauke shi daga kanta. Ganin Anti Saratu a wannan lokacin ya zame mata kamar wani ruwan sama da ya sauko ya wanke rabin matsalolinta a lokacin. A wannan ranar kuma daga ita har su kawo Ibrahim suka ji cewar Adam ne ya je har gidan da take aure a can Kaduna. Ya labarta mata duk abin da ake ciki na al'amarin Bintu, ya kuma nemi alfarmar ta zo ta ba da shaida a zaman da za a yi na gaba. Kawo Ibrahim ya jinjina kansa cike da mamakin yadda Adam ya nemo gidanta har ya je. Da gaske ne abin da ya faɗa kenan. Binciken ya tafi. Amma to bayan ya bar Kaduna, ina ya sake tafiya har tsawon wannan lokacin bai komo ba? Mami, ki saurare ni dan Allah. Muryar Al'amin ta fito ta cikin wayar da ke kara a kunnen Mami Safiya. Ta girgiza kanta, sannan ta amsa masa cikin yaren Turancin da suke magana. Wallahi Al'amin, ba zai yiwu ba. Dadi ya ɗauki zafi sosai akan maganan nan. Ya ce abin da muka yi babban kuskure ne. Sannan ni kaina na san na yi ba daidai ba. Na biye maka akan abin da ko a musulunci bai dace ba. Don haka ka yi haƙuri kawai. Allah ya yi iyakar mu'amalarka da Dila kenan. Shi ya sa ma kuma ya faru kafin a kai ga ɗaura auren. Ka yi wa mahaifiyarka biyayya, shi ne abin da ya fi. Don kamar yadda yanzu kake da ita ita kaɗai a duniya, haka ita ma kai kaɗai take da shi. Su Asiya mata ne, duk daren daɗewa aure za su yi su barta, amma kai za ka zama mai kula da ita har ƙarshen rayuwarta. Don haka babu wanda zai so ka bijire mata ko ka raɓu da wani abu da ba za ta so ba. Uwa ta fi ƙarfin komai. Bayan biyayyarka ga Allah, ta biyayya ce za ta sa ka rabauta a duniya da kuma lahira. Saboda haka dan Allah Al'amin, ka haƙura da Fadila. Wallahi dan ka rasa ta babu abin da zai faru da kai ko ga rayuwarka. Rahamar Allah yawa ne da ita. Ba sai da Fadila ba ne kaɗai za ka samu farin ciki. Na tabbata ita ma wannan zaɓin ta mamun naka alkhairi ce a wajenka. Wuyarta a zauna Al'amin, amma na san za ka fahimce ta har ta zame maka matar rufin asiri. Kai ɗin mai kyakkyawan mu'amala ne. Babu wanda zai zauna da kai ya kasa fahimtar ka. Don Allah ka kwantar da hankalinka. Ka saki ranka a yi auren nan. Fadila kuma ka taya ta da addu'a. An kusa kammala shari'ar, kuma muna sa ran za ta fito insha Allah. Bi da bi, kowace kalma ke shiga kunnen Al'amin, yana jin kamar maimaici ne akan irin maganganun da kowa ke gaya masa. Don ka rasa ta babu abin da zai same ka. Ba su san cewa komai ya riga ya same shi ba. Komai ya riga ya cakuɗe masa. Ya riga ya zama kamar ɗan adam ɗin da aka sassaƙa shi da ƙarfi, wanda abin juya shi ke hannun mutane da yawa. Ya rasa duk wani emotion, balle har ya yi iko da kansa. Kamar komai na rayuwarsa. Wannan karan ma mahaifiyarsa ta yi jagoranci da hukuncinta. Don yana yaro bata taɓa barinsa ya yi abu bisa ra'ayinsa ba. Hatta kaya ko abinci, bai isa ya zaɓa ba sai wanda ta bashi. Bayan ya girma kuma, bai taɓa son zama lauya ba, burinsa ya karanci harkar kwamfuta, ya iya sarrafa ta, ya fitar da abubuwan zamani daga cikinta. Amma ta ce ta fi son ya karanci aikin lauya, don abin da ta so yi kenan a karatunta, amma bata samu dama ba, don haka shi ya yi.
Zai iya rantsuwa bai taɓa sanin ranar da ta bar shi ya zaɓi wani abu da yake ra'ayin kansa ba, sai in har abin ya zama dole ne sai shi ɗin zai yi. Sai a yanzu rana ɗaya kawai da ya riga ya kai wani munzali da ko a shari'a zai iya zaɓa wa kansa abu. Dan ya buɗi baki ya faɗi ra'ayinsa sai ta sake cewa a'a, kuma kowa ya amince cewa ya ci gaba da binta a haka? Ya limshe idanunsa a hankali. Faɗar Allah ne cewa babu wata halitta a doron ƙasa da za ta zama cikakkiya. Dan tun da ya taso a rayuwarsa bai ga abin da Allah ya rage shi da shi ba, sai wannan. Al'amin, kana ji na? Yaushe ne bikin? Muryar mami ta shiga kunnensa. Sai ya ƙarasa rufe idanunsa gaba ɗaya kafin ya amsa. Ta ce farkon wani wata mai kamawa. To Allah ya kai mu. Su Zahara za su zo insha Allah. Inda hali ma zan haɗo su da wasu cousins ɗinsu. Ba ya fatan lokacin ya zo yake ba, amma jin ta ɗebe kanta ya sa ya saurin tambayar, "Mami, kefa?" Da girgiza kai kamar yana ganinta. Da wuya, Al'amin. Maryama ta ɗauki zafi a kan lamarin nan. Ni kaina ba zan iya kai fuska ta gabanta a yanzu ba. Mu bari dai zuwa wani lokaci, sai in zo in ziyarce ku insha Allah. Ku, tana nufin shi da Hamida. Hamida a matsayin matarsa. Abin da ya kasa haskowa a cikin kansa har yanzu. Ya kasa rusa wannan mafarkin da ya gina a cikin kansa na irin rayuwar da zai yi shi da Fadila. A yanzu baya iya hango yaya rayuwarsa za ta kasance a gaba, don ya san ba zai iya haƙurin rasa Fadila ba. Ya rasa ta a farko, kuma ya kasa haƙurin. Mimbiri, ƙarfe 10:15 na safe. Ƙauyen Mimbiri wani waje ne da ke tsakanin babban birnin tarayya na Abuja da kuma garin Niger. Ƙauye ne ƙarami da ko gwamnati bata san da shi ba. Saboda babu ko wutar lantarki, balle a yi maganar ruwa. Hanyar samun ruwansu ta jikin wani ƙaton dutse ne da ke bayan gari, inda yake fitar da tsaftataccen ruwa mai sanyi, wanda hakan ya sanya wa mutanen cikinsa ɗorarriyar lafiya da kuma kuzari. Gine-ginen cikin ƙauyen na asalin ƙasa ne da azara. Ƙasar ma ba irin wadda ake sarrafawa zuwa bulo ba, don yanayin gidajen nasu babu fasali balle tsari. Yarensu kuwa Hausa ne, amma mai cakuɗe da garhariyar yaruka, kasancewarsu a tsakiyar garuruwa. Kamar yadda ƙauyen yake ƙarami, haka mutanen cikinsa ba su da yawa. Banda gangarawar shekaru ma da suka zo da aurarruka da kuma hayayyafa, da bai fi a ƙirga su zuwa 'yan dozinnai ba. Hanyar zuwa cikinsa ba ta da kyau, don da kyar aka fitar da ita 'yar siririya ta tsakanin gonaki. A shekarun baya ma babu hanyar, sai da aka yayyanka gonaki daga can hanyar babban titi, sannan aka fitar da ita. 'Yar ƙarama mai cike da gargada, wadda duk kyawun abin hawa sai kayi tangaɗi a kanta. Babban abin taraddadi a ƙauyen Mumbiri shine zuwan baƙo. Abu ne sabo da ba kasafai yake faruwa ba. Saboda idan har ka hangi wani akan hanyar shigowa ƙauyen, to ɗaya daga cikin 'yan ɗaiɗaikun 'yan uwansu ne waɗanda suka fita birni yin sayayyar kayan masarufi. Ko kuma a wasu lokuta 'yan wani ƙauyen da ke can nesa da su idan sun shigo cin kasuwarsu. Amma shi ma ba koyaushe ba. Duk ranar kasuwa kusan su kaɗai suke cin kasuwarsu, saboda ƙarancin mutanen kewayen da suka ma san da zamansu. Sa'idu ya juyar da kansa gefe yana mai ƙara sautin waƙar da yake ji a cikin earpiece ɗinsa. Idonsa ya kai kan cajin da ke kan wayar. Bai ko kai kwata ba. Gashi man da ke cikin motar tasu ya kusa ƙarewa, na cikin but ma ragowarsa ba shi da yawa. Dan da gari ya waye fatansa shine su samu mutumin nan a yau, su koma cikin gari. Tsawon kwanaki 4 kenan rabansu da sabis ɗin waya. Ba dan yana caji a motar ba ma, da wayar tasa ta daɗe da mutuwa. Allah ya sani bai taɓa ganin ƙuntataccen waje irin ƙauyen nan na Mambiri ba. Dan daga 'yar banzan wahalar da suka sha a daji ya ji ya tsani garin. Dan sun fi ƙarfin awanni 2 a cikin daji suna karo da dutsuna da kuma busasshen shukoki kafin suka iso cikinsa. Har sai da ya fara tunanin matashin da suka ɗauko daga can wani ƙauye ƙarya yake musu bai san garin ba. Tun a wannan lokacin kuma ya yarda cewa da gaske ne idan Adam ya sa kansa yin abu, to ba ƙaramin dalili ba ne za a samu ya canza masa ra'ayinsa. Kwata-kwata bai ɗauka da gaske za su taho har wannan ƙauyen neman tsohon da ya bashi labarin ya gani wajen Habiba ana igoba rasuwar Hajiya ba. Tausayin ganin yadda yake ta fafutuka akan shari'an ne da kuma ita Bintin da yake hangen za a datse wa rayuwarta, yasa ya faɗa masa cewar ya ga shigar tsohon wajenta, amma ba wai don yana tunanin hakan zai yi amfani ba. Ga mamakinsa sai kawai Adam ɗin ya ƙara nuna zaƙuwarsa wajen ƙarin yi masa tambayoyi. Ya gaya masa iya abin da ya sani, cewa ya san tsohon ne kawai ta hanyar wani abokinsa da ke siyan magungunan gargajiya a hannunsa. Ga ƙarin mamakinsa, sai cewa ya wai ya haɗa kayansa za su yi tafiya. Washe gari suka nufi Ikara, ya yi sallama da su kawo Ibrahim, akan zai je bincike ne kuma zai raka shi.
Daga nan suka tafi wajen abokin nasa da ya bashi labari. A can yake gaya musu cewar tsohon ya daɗe da barin Ikara, kuma asalinsa ɗan wani ƙauye ne, wai shi Mimbiri, a can gaba da birnin tarayya. Kaduna suka fara tsayawa, inda mamaki ya sake cinye shi ganin ya bi wani adireshi a cikin wayarsa har ƙofar gidan tsohuwar matar mahaifin Bintu, wato Saratu. A hanya hira kala-kala babu wadda ba su ba, har da ta shari'ar da ake ciki, amma bai faɗa masa inda za su ba, ko yadda aka yi samo gidan Saratun. Bayan sun baro Kaduna, hanyar Abuja a miƙe suka ɗauka, bayan sun cika motar su tab da kuma wasu manyan jarkoki a but ɗinsu da man fetur. A cikin Abuja suka tsaya a wani bakery, suka siyo tarin kayan cimar fulawa mara saurin lalacewa, da furut, da kuma katan-katan na ruwa da lemo, kamar masu barin gari. Tun da suka wuto Abuja kuma suke faman tsayawa ƙauyuka-ƙauyuka tambayar ƙauyen Mimbiri. Sai dai tun daga ƙauye na biyu da suka tambaya, aka nuna musu wata hanya da ta ɗauke daga kan titi zuwa cikin daji. Don farko an gaya musu dama ƙauyen a ciki yake. Sai dai suna isa ƙauyen farko a hanyar suka zata shi ne. Ai kuwa mutumin da suka fara tambaya ya shaida musu cewa ko rabin hanyar ma ba su kai ba, shi yana can ciki ne. Da jagorancin kwatancensa suka ƙara luluƙa a cikin daji, kuma tun suna tafiya suna ganin ɗaiɗaikun mutane, har ya zamana sai sun yi tafiya mai nisa kafin su sake ganin wani ƙauyen. Kuma daga kowane ƙauye sai a yi ta sake luluƙa su cikin daji da cewar ƙauyen na Mimbiri yana gaba. Don suna tafiya sabis ɗin waya suna iya kawowa har ya ɗauke baki ɗaya, sannan ƙasan motarsu duk ya biya karkarce saboda yadda suke ta karo da duwatsu da busasshen shukoki. Kwana ɗaya, biyu, har uku. Sallah ce kawai da cin abinci ke tsaida su, sai ko in za su ƙara mai a motar ko kuma ɗaya zai karɓi tuƙi. Allah ya sani sun wahala kamar a zamanin da. Don wani lokacin sai su yi ni kafin su sami inda za su ga mutane, su samu ruwa su wanke jikinsu, su kuma canza kayan jikinsu. Don yana ƙorafi har ya gaji ya daina, don ko kaɗan Adam bai damu da wahalar da suke sha ba, ko kwa zazzaɓaɓɓiyar hanyar da suke bi, wadda duk ta karce fentin motar da kuma ƙasan motar su tsaf. Sai a rana ta uku sannan suka isa wani ƙauye mai suna Sauna, inda suka samu jagorancin wani matashi Jamilu. Suka ɗauko shi a bayan motarsu yana musu kwatancen hanya, wanda a hakan ma sai da suka shafe awanni 2 suna tafiya daga inda suka ɗauko shi kafin suka isa. Amma zai iya rantsewa Adam ko gizo bai yi ba na alamun nuna gajiya. Tuƙi kawai yake yana bin umarnin matashin nan da ya barbaje yana shakar sanyin esin motar. Bayan sun iso kuma mutanen garin suka mai da su kamar wasu dodanni. Kowa ya ƙi kula su, har guduwa yara suke idan sun gansu. Ba yadda matashin nan bai yi ba don ya fahimtar da wan mahaifinsa da ke ƙauyen cewa ba cutar da su za su yi ba. Amma fintinkau kowa ya ƙi fahimtar su. Sai da kyar aka samu ƙungiyar wasu dattijai suka turo wakili daga cikinsu, cewa idan suna son magana da su, sai dai su jira mai garinsu ya dawo daga gaisuwar jana'izar da ya je wani ƙauye. Haka suka kwana a cikin motar babu mahalukin da ya kula su. Abin ya bashi mamaki matuƙa, ya ga kamar sun koma wani zamani ne da ke can baya da wanda suke ciki a yanzu. Amma Adam bai yi mamaki ba, don cewa ya duba da yanayin yadda rayuwarsu take, in sun kore su ma ba su yi laifi ba. Ya kalli lokaci bayan ya dawo daga wannan dogon tunanin. Ƙarfe 10:30 na safiya, Adam ya tafi duba ko mai garin nasu ya dawo, shi kuma ya zauna gadin motarsu. Ya juya bayan motar ya ɗebo dabino da kwakwa da kuma kek. Ya haɗa dabinon da kwakwar yana ci, waƙar iRobot na tashi a kunnensa. Ƙwan ƙwan ƙwan, gilashin gefensa ya ƙara bayan wani lokaci. Da sauri ya zare earpiece ɗin ya buɗe ƙofar mota ya fito. An aiko mu ne mu tafi da kai. Ya ce ka rufe motar ka biyo mu. Ɗaya daga cikin mutane biyun da ke tsaye a gabansa ya faɗa. Shiwa, kai tsaye ya tambaya. Wanda kuka zo tare da shi, yana can a fadar mai gari. Kuka ce baya nan. Ya dawo ɗazu da asubar fari. Sa'idu ya ɗan kalle su su duka biyun. Zuciyarsa na son gasgata zancen, yana son ɗebe zargin wani abu a ransa. Ganin haka ya sa wanda ya magana nan ya zura hannunsa a cikin aljihu, ya zaro wani agogo ya miƙa masa. Ya ce mu baka wannan. Ya miƙa hannu ya karɓa. Agogon da ke ɗaure a hannun Adam ne. Ya sake ɗagowa ya kalli mutanen. Ya ga dai babu alamar rashin gaskiya a fuskokinsu. Amma duk da haka bai yarda da su ba, sai ya gyaɗa kai, sannan ya zura agogon a cikin aljihun wandonsa. Ya juya ya buɗe motar, ya kashe ta, ya rufe gilasan, sannan ya zare mukullin. Har zai fito wani tunani ya gifta a cikin kansa, da haka ya buɗe durowa jikin dashboard.
Ya zaro wata 'yar ƙaramar wuƙa da Adam ke yanka apple da ita, ya zira a aljihunsa. Sai dai bai hango komai da zai iya yi da wuƙar ba. Don fatansa shi ne, zuciyarsa ta yi kuskure a kansu. To kaji. Ashe dai da gaske Adam binciken ya taho. Ta. Lallai an gaishe da Adam ɗan gwagwarmaya. Wannan shi ake kira lauya na gaske. Wai in ji Al'amin, shi fa har yanzu bai haƙura da Fadila ba. To ko ya za a warware wannan sarƙaƙiya? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.